Yadda rayuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi kenan ta kasance a shekarunsa na ƙarshe-ƙarshe a duniya bayan ya riga ya manyanta, tsufa ya cin masa. A wayewar garin Alhamis ne aka wayi gari da samun wannan babban labari da ya girgiza duniyar Musulunci na rasuwar fitaccen malamin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Bayan fitar da labarin rasuwarsa, ba a yi wata wata ba aka ci gaba da shirye-shiryen yadda za a kai shi makwancinsa, gidansa na ƙarshe a wannan duniya. An shafa wunin wannan Alhamis ana ta shirye-shiryen yadda za a gudanar da jana'izansa tare da karɓar manyan baƙi. Abin al'ajabi na farko game da rasuwar tasa shine yadda mai magana da yawun Sheikh Ɗahirun ya shaida wa Premier Radio cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya jima yana faɗa masa cewa shekaru 102 zai yi a duniya, duk da dai wasu na tantama da wannan ikirarin tasa.
Shehu ya gaya mun sau biyu ko sau uku cewa shekarun da zai yi a duniya shekara 102 zai yi a duniya. Wannan ya gaya mun wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sunana Muhammad Taha Al-Azhari, ni ne kuma mai yada labarai. Duk wata magana na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ni ne mai yaɗawa. Wallahi ya karamakallahu, alhamdulillah, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashi babba wanda ba ta misaltuwa, domin kuwa rayuwa ba irin wanda ba mu gani ba, ya koya mana, ya yi shi a aikace mun gani. Saboda mun yi tafiye-tafiye da shi a mota, a jirgi, ba irin abubuwan da baya nuna mana a ishara. Wani abin ma ba sai ya yi magana ba za mu gane a ishara. Yasa karatu da yawa muka yi a wurin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da shekara 102 yanzu a duniya. Watanni ne kaɗan ya saura ya cika haka. Yanzu haka a halin da ake ciki, tun da ya rasu yau da asuba, yau Alhamis kenan, wurin kusan 5, 4:30 zuwa 5 haka Allah ya karɓi rayuwansa. Mun ta ƙoƙari, dama wasiyan da ya bari shine idan ya rasu a nemi amininsa, abokinsa, sahabinsa Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, ya ce a nemi shi zai masa sallah. To alhamdulillah, tun a lokacin ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sheikh suka tuntubi Sharif Ibrahim Saleh, suka ce to fa ga lokacin yayi. Sharif ya ce to a ajiye lokacin da zai zo, insha Allah zai masa sallah. Wato shine ya ayyana gobe Juma'a, bayan sallan Juma'a zai zo ya ma Shehu sallah. Abinda ba zan taba mantawa ba suna da yawa. Kaɗan daga ciki, wata abinda ba kowane lokaci za a faɗe ta ba, amma lokaci da ne za a iya faɗin ta. Shehu ya gaya mun sau biyu ko sau uku cewa shekarun da zai yi a duniya shekara 102 zai yi a duniya. Wannan ya gaya mun wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Abin kuma Allah ya tabbatar da shi. Wannan wata karama ce babba wanda ba za mu manta, ni kamar ni ta kule ba zan manta da wannan maganar ba. Da su ina magana daga cikin yan uwa, akwai sakataren shi, shi ma ya ce ai ya san shi ma an ga masa irin wannan magana. Ce to alhamdulillah, abu ne na sirri, amma kagan na samu ga wani ma shi ma yi. Amma tun a lokacin na gaya ma wasu yan uwa daga nisa, na ce ku kafa sai da gashi yau kimanin shekara 10 baya fa nake gaya maka. Ya gaya mun wannan, ya sake maimaita mu, ya sake maimaita mu. To alhamdulillah, gashi kuma mun gan hakan ya faru, Allah ya karɓe shi a wannan lokaci. Za mu manta da wannan ba. Akwai abubuwa da yawa wanda kamar lokacin da za mu tafi buɗe masallacin Shehu Ibrahim Nyass a Senegal, Kaulaha kenan, a lokacin Allah Akbar, ga 'ya'yan shehu, ga manyan-manyan muridan shehu, amma ya ce min ɗaha kai za ka jagoranci tafiyan nan. Kaga wannan ba zan manta da wannan ba.
Zuwa wayewar garin Juma'a, jihar Bauchi ta yi cikan kwari. Jihar Bauchi ta kasance babu masaka tsinke Saboda miliyoyin jama'a da ke tururuwa ke tuttuɗa cikin birnin Bauchi domin shaida jana'izar fitaccen malamin. Haka za ka ga mutane sun yi ca ta ko ta ina, kai ka ce farin ɗango a cikin birnin Bauchi, kowane lungu da saƙo. Dalilin wannan tuttuɗan jama'a ne ma har ya sa aka samu firmitsi inda mutane da dama suka jikkata. Wannan shi ne Aliyu Muhammad Waziri, kuma shi ne wakilin gidan rediyo Deutsche Welle daga Bauchi, inda shi ma ya sha da ƙyar a wannan firmitsitsi har ta kai ga ya samu raunuka. Aliyu Muhammad Waziri, muna maka fatan samun lafiya da fatan Allah ya kiyaye na gaba. Wani abin al'ajabi game da rasuwan shine yadda wani makusancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayyana cewa mutane da dama sama da 40 suna ta mafarkin cewa sun ga Sheikh Dahirun tare da Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Abdullahi Ibrahim, limamin kafin alaƙa na babanmu ne, shugabanmu ne, kuma ya amfanar da nan ƙasanmu Najeriya da Afirka da duniya, domin ba taɓa samun wanda yake da 'ya'ya mahaddata Alƙur'ani da jikoki mahaddata Alƙur'ani. Wani aya ne daga ayan Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda Allah ya ba mu, ya ba musulunci, ya ba Najeriya. Saboda haka muna dole ne Allah ya je ya huta. Allah ya haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masoyin Annabi Muhammadu ne. Wannan ma ya ishe shi, ballantana hidiman da ya yi akan koyar da mutane addinin Allah da kuma shiryar da mutane da tarbiyyantar da yara da manya akan soyayyan Allah da son manzo Allah. Dalilin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wannan albarkan zai shafi Najeriya, zai shafi Afirka. A dalilin wayannan kawai ka ga kama ya mutu ya tafi, la, albarkar shi na tare da mu. Saboda haka Allah ya albarkaci 'ya'yansa da zuri'ansa, Allah ya ba mu albarkacinsu saboda Annabi Muhammadu.
A game da fitattun mutane da suka halarci jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗin kuwa, daga gwamnatin tarayya akwai mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda shi ne ya jagoranci tawagar shugaban ƙasa kuma suka wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tare da shi akwai sanata mai wakiltar Bauchi ta Kudu Shehu Buba, akwai kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkan tsaro Nuhu Ribadu, da kuma sauran ministoci da ke cikin wannan tawaga. A ɗaya ɓangaren kuwa akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya samu halartar wannan jana'iza. Gwamnoni kuwa akwai gwamna mai masaukin baƙi, gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad, akwai kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, akwai kuma gwamnan jihar Naija Umar Bago. Sanatoci, 'yan majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, kwamishinoni, ministoci da ma sauran fitattun 'yan siyasa da dama suna nan birjik a wajen wannan jana'iza. Nan ma da kuke ganin kogin mutane ɗin nan, lokacin da gudanar da sallar Juma'a kenan a masallacin Shehi ɗin kafin a je a yi masa jana'iza. Bayan kammala jana'izar nan kuma lokacin da ake rago gawar shehin ne zuwa makwancinta. Gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin Bala Muhammad ta taka rawar gani a hidimar wannan jana'iza, domin tun farko a ranar Alhamis ta ayyana ranar Juma'a a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan jihar Bauchi gaba ɗaya, domin jimami da alhinin wannan babban rashi da kuma samun damar zuwa jana'izarsa. Ta kuma sauƙi muhimman baƙi da suka zo domin wannan jana'iza. Har ma abin sawa a bakin salati gwamnatin jihar Bauchin ta samar wa gama garin mutane da suka samu halarta, kamar yadda kuke gani a waɗannan hotuna. Sa'annan gwamnan jihar Bauchin ya yi tsayuwan daka, ya shiga an dama da shi a wannan jana'iza, Kamar yadda kuke kallo a nan, yadda ake ta kokuwa da shi wajen fitar da gawan Sheikh Dahiru daga mota a lokacin da za a yi mata sallah.
Wallahi ka bi annabi ka huta. Wallahi Allah ku riƙe sai. Ga sanata Shehu Buba, ga sanata hannun dole kika, ga gwamna, ga shi gwamna, sai ko kuwa sai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gwamna da kansa. Na Bakari an ce wannan takalmi.
Wannan babu ne nan.
Zo annabi ka huta. Sarki bayin Allah. Allah, Allah, kai annabi rahama, Allah ka yafe mana. Allah ka sada mu da annabi rahama. Allah ka mana. Allah hada mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hannun daidai suke ga duniyar a hannun su yau su ga
Siyasa ba bakin komai take ba.
Wani ƙarin abin lura da muhimmanci game da rasuwar tasa ko shine yadda duk da zaman tankiya, zaman doya da manja da kuma kallon hanjin juna da ake tsakanin 'yan ɗarika da kuma ɓangaren Ahlus Sunna. Amma hakan shugabannin Izala na duka ɓangarori biyun, mai headquarter a Jos da kuma mai headquarter a Kaduna, dukkaninsu sun mika ta'aziyyarsu da kuma jajensu. Duk da shekarun da suka ɗauka suna kafirta juna, amma da ya rasu sun yi ta masa addu'an Allah Ubangiji ya gafarta masa. Shugaban Izala na Najeriya gaba ɗaya mai headquarter a Kaduna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya wallafa a shafukansa na sada zumunta yana jaje da kuma addu'an Allah ya gafarta masa. Haka sakataren ƙungiyar Sheikh Kabiru Gombe da kuma shugaban malamai na wannan ɓangare na Izala, Dr. Jalo Jalingo, shi ma ya wallafa inda ya mika saƙon ta'aziyyarsa. Haka zalika shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar ta Izala mai headquarter a Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, shi ma ya yi mika ta'aziyyar tasa.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da ɗansa, Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To ina gabatarwa da Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ta'aziyar mahaifinsa. Allah ya ba ku haƙuri, ka isar da haƙurtar wannan ta ta'aziyya ga matansa na aure da ‘'yan uwanka yayu da ƙannai daga wajen Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, jagoran wa'azin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ka gaya musu gaba gada bana jin shakka.
To amma wani hanzari ba gudu ba, wasu ɓangare daga cikin Ahlus Sunna suna ganin hakan ma ba daidai ba ne, sun ƙyamaci abin da takwarorinsu Ahlus Sunna suka yi na ta'aziyya da jajen rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Misali, wannan shine Malam Sagir, shine kuma wanda ya gaji Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ke jagorancin sallan Juma'a a masallacin marigayi Doctor ɗin. Ga abin da ke cewa a huɗubarsa ta Juma'a.
Bane Ahlus Sunna ba ne, komin karatunsa, komin iliminsa, komin matsayinsa, amma tuntuni ya mutu. Tuntuni ya mutu. Mutumin da baya magana, baya ji, baya gani, baya magana, ba wata ce bai? Wannan bakin Allah ya rufe shi ram, wanda ko shi ya buɗe sharri ne ke fita, Allah ya rufe shi ram tuntuni tun kafin ma officially ya mutu. Lalle saboda haka mu wannan kawai officially ne, Amma mu tuntuni Allah ya riga ya kashe mana wannan. Shi kafin mu ji ne game da rasuwarsa. Amma kuma akwai matsayin Ahlus sunna wal jama'a game da ta'aziyya na irin waɗannan mutane jagororin bid'a. Wannan ba saɓani tsakanin magabata gabaki ɗaya cewa ba a yin ta'aziyya ga jagororin bid'a, ba a yi musu ta'aziyya. Amma abin mamaki sai gashi shugaban malamai na ƙungiyar Izala shi ya fara masa ta'aziyya. Ya fara masa ta'aziyya. Ba ya ta'aziyya ga ru'usul jarima, ba ya musu ta'aziyya. Saboda in ka musu ta'aziyya ne ka ƙarfafa gwiwan magoya bayan su. Gashi yanzu suna ta yabansa, yanzu suna ta yabansa. In ka ga mujrimi yana yabonka, to kayi ijra, kayi wani mujrimanci ne. Shi ba yabon abun kirki. Kuma ya kamata a ce ya san matsayin wannan, waye da sani ba. Babu shi a littattafai da aka karanta a Ahkamul Jana'iz ma, ka je ka duba mana, ka duba kai Sheikh Abdul Qadir Jilani, wanda suke danganta riƙar Qadiriyya zuwa gare shi, a cikin littafinsa mai suna Al-Ghunya yana cewa bai halatta ka yi wa ɗan bid'a sallama ba ma, kai in yi maka ma bai halatta ka amsa ba, bai halatta ka je in yi mutu ka raka gawarsa ba, bai halatta ka yi jana'izan mutuwarsa ba. Wannan fa shugaban su na ɗariƙa, shugaban ɗaya daga cikin ɗariƙun ne, wanda yake shi bai san ma da ɗariƙar ba. A shi Sheikh Abdulkadir Jilani ba bai san ma an kafa wannan ɗariƙar ba, sai bayan mutuwarsa almajiransa ne suka yi kiro wannan ɗariƙa. Abin da yake cewa kenan. Haka kuma duk malaman sunna, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim, gaba ɗaya sun tafi cewa ba a girmama ɗan biɗa ta yi masa ta'aziyya in shugaban biɗa ne. Amma ba laifi in kawai gama gari ne wanda dama suna su ƴan bini zuzu ne kawai, an gane ko? Waɗannan za a yi musu, za a riƙa musu mujamala da abun nan da jaje, saboda mai a jawo su su gane gaskiya su bi. Don saboda daman da yawa daga cikin su masu suna bi ne kawai a makance, ba wai suna bi ne saboda sun san cewa ba daidai ba ne. Yawa daga cikin su kawai su imanin su abin da suke bi daidai ne, amma sun ce gabanin sun san ba daidai ba ne, kuma su ne suke bi karantarwa, suke kira zuwa ga wannan batar. To duk wanda ke kira ga bata bai cancanci bai a yi masa ta'aziyya ba, don ya zama mai ra'asul jarima. Saboda abun da shi wannan shugaba na ƙungiya ya yi ba daidai ba ne. Kuma za ku sha mamaki yanzu wannan abu da ya faru, wallahi zai bayyanar da da yawa daga cikin munafukan Ahlus sunna wanda suke cewa su Ahlus sunna ne, zai fitar da munafukai a cikin su. Za mu san munafukai a cikin su, za mu gane. Dama sai wani abu babba ya faru ake gane wanda yake yi saboda Allah da kan wanda yake yi saboda duniya. Wallahi za mu gane, ku sa ido ku gane. Mu a gunmu duk wanda ya je wannan ta'aziyya, ya yi wannan jaje saboda rasuwar rasul jarima, a gunmu munafiki ne, ko ba Ahlus sunna ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. Komin karatunsa, komin iliminsa, komin matsayinsa, ya kamata mu gane wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna ba sa kaucewa manhaji na Ahlus sunna, komin girman mutum. Balantana ya girma ne aka samu a hanyar dalala, hanyar bata. Ba girma ce aka samu ta hanyar ɗaukar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Allah kawai abin da mu a taƙaice za mu ce shine muna baƙin ciki, muna farin ciki, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, lokacin da wani ɗaya daga cikin manyan-manyan masu fito na fito da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rasu, wani shugaban bid'a ne, shi ma rasu jarima ne a lokacin da ya rasu. Shi Ibn Qayyim ya yi farin ciki da rasuwansa, ya zo a guje ya faɗa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce fa ga wani fa ya rasu, Ya faɗa masa wannan malamin ba wanda ya kai shi fito na fito da Ibn Taymiyyah. Shi ya zo a cikin farin ciki cewa shi kenan an huta da shi. Shehu Islam bin Taymiyyah kuma sai ga bai farin ciki ba. Abin sai ba shi mamaki, ya bai farin ciki ba. Sai Shehu Islam bin Taymiyyah ya ce masa a'a, ai shi bakin cikin da yake yi ya mutu bai gane gaskiya ba. Bai gane gaskiya ba, ya tafi. Shi kaga kowanne abu ne daidai ne. Shi abu ne mai kai yayi ya yi murna saboda an rabu da sharri, yanzu ba wani sharri ya sake fitowa daga bakinsa, ko ba haka ba? Shi ko ibn Shehu Islam ibn Taymiyyah da ba mu wanda yake tausayin in bid'a da ma waɗanda ba sa kan daidai kamar Shehu Islam ibn Taymiyyah, duk da zagin sa suke yi, ina rage musu a wurare da yawa in dai bai kauce shari'a ba, tausayin su yake ji. Yace shi bakin ciki yake cewa ya mutu bai gane gaskiya ba, bai dawo kan hanya ba, shi bakin cikin su. Kamar yadda wani lokacin da wani Pope John Paul ɗin da ake cewa ko akwai Pope John Paul lokacin wanda ya zo Najeriya lokacin Shagari, wani aka da ya rasu sai wani ya ji labari a BBC cewa Allah ya yi wa Pope John Paul na biyu rasuwa, sai maza maza zo samu abokinsa yana masa albishir, ko kuma yana so ya faɗa masa labari, ya ce masa kai ka ji labarin BBC na safe ko? Ya ce bai ji ba. Sai ce ai John abu nan Pope Papa Roma ko ake kiransa da ko Papa Roma ya rasu. Sai ya sa abokin nasa sai ya ce to amma ya musulunta? To kamar haka ne, an gane ko? A na ɗaya kenan. Na biyu, mu kan abunmu wannan mutuwa ta Rasul Jarima mutuwa ce da aka sanar a hukumance, amma tuntuni ya mutu, tuntuni ya mutu. A mutumin da baya magana, baya ji, baya gani, baya magana, ba wata ce ba? Wannan bakin Allah ya rufe shi ram, wanda ko ke buɗe sharri ne ke fita, Allah ya rufe shi ram tuntuni tun kafin ma officially ya mutu. Gani saboda haka mu wannan kawai officially ne, amma mu tuntuni Allah ya riga ya kashe mana wannan sharri da batar da mutane da ake yi. An gane ko? Saboda haka a taƙaice dai ya kasance abin da na faɗa kenan ga wannan wannan za su yi ta fitowa baya, wannan kuma sai ku yi ku bin social media.